Babu wata doka a international law na duniya, babu wata doka a Geneva Convention, babu wani tsari a protocol na diplomasiya da ya hana ita Iran ta mallaki makamin kare dangi. Kaga duk wani abin da ake na dambarwa da sato kasa saka kasa kasi, da yau Iran tana da makamin kare dangi, ni Baba Bashi an bashi Gobarau nake gaya maka, ba ma kai nake gaya ba, nake gaya wa ɗimbin miliyoyin masu sauraron mu across the globe a duk inda suke a duniya, da yanzu ba yaki yaki ba. Ita EU yanzu karatun ta nutsu take, saboda duk biyayya ta ciki a Amurka wajen mara mata baya akan muradanta, ai in ma wani abu ne na aikin lada, ya kamata a ce ladan ta ishi EU. Amma su sun tsaya sun yi nazari, ba su ga moriyar da suke samu ba. Idan ka dubi yaƙin nan da ake tun lokacin da aka fara yaki da Iran, wai aka fara yaki tsakanin Rasha da Ukraine, babu abin da EU ba ta yi ba. Amma in ka kalli abin ta fuskar diplomasiya, ta ɓangaren fa'idar tattalin arzikin ƙasa, abin da ake kira economic interest, wani irin moriya EU din ta samu? Ganewa suka yi, yarima suke bi kawai ana shan kiɗa. Ita Amurka duk lokacin da ta ce tana neman goyon bayan wata ƙasa a duniya, in ma ta fannin asara ne, su za su ɓallo yaƙi, su za su ɓallo ruwa, amma sai su nemi abokan mutuwa: ku zo mu tafi tare mu yaƙi matsalar da muke fuskanta a duniya, amma in ribar ta zo da ganima, ku ƙyale mu mu ci mu kaɗai, ko kuma an ci an yi yaƙi da ko an ci yaƙin an baku da kuturin bawa. Wannan ne abin da EU ɗin ta gane da wasu daga cikin shugabanninta, ta gane cewa ba za ta dinga dawurwura da sunan biyan buƙatar Amurka ba, su kuma ba su da makoma. Kowace ƙasa ta fuskar diplomasiya, kamar yadda muka sani, tana da abin da ake kira strategic objective, akwai buƙata ta kai tsaye. To kaga daga lokacin da aka ce ga wata ƙasa mai girma irin Amurka, ya zamanto duk wani abu da yake da alaka da bukatunta na kashin kanta su ne ya dame ta. To ai bai kamata a ce sauran ƙasashe sun kasa gane makomarsu da identity ɗinsu ba, suna bin yarima ana shan kiɗa, kuma an gama kiɗan ba su san menene moriyarsu ba. Don haka wannan ƙemagadas ɗin da suka yi na ja da baya akan goyon bayan Amurka abu ne da yake da alaka da hidima ce ake hidimar da ba amfana tare da ƙasashen EU. Dan gaba ma Amerika za ta fuskanci wannan abin da ake kira backlash ta fuskar diplomasiya, bijirewa da kuma ƙin bin abin da Amurka take so ƙasashen EU ɗinta. Kuma nakan tuna wani abu guda da ɗaya daga cikin shugabannin da suka shugabanci ita wannan ƙungiya ta EU, musamman akan manufofinta da alakarta da ƙasashe na duniya, abin da ake nufi da European Union Foreign Policy. Akwai Javier Solana, ya taɓa wata magana a inda yake cewa mu ƙasashen European Union, EU, ya kamata mu gane cewa muna da bukatunmu, muna da manufofinmu, muna da dukkan wata hanya da muke bi muna cimma bukatunmu. In kullum za mu karkata akan biyan buƙatar wani ɓangare na duniya, to za a wayi gari mu mun kasa gane menene makomar mu. Exactly kwatankwacin abin da yake faruwa a yanzu kenan. In da ba su gano abin da shi Javier Solana yake faɗa ba, yanzu lokaci yayi da za su gane cewa abin da shi Javier Solana ɗin yake faɗa to abu ne wanda yake a yanzu yana wanzuwa, kuma ya kamata su gane alamomi da yawa a ƙasa sun nuna cewa sun fara gane da garin.
Amma hakan kin wannan yin diƙiye da kin ɗaukar umarnin ita ƙasar Amurka, me yake nunawa ga ita ƙasar Amurka? Kuma baya ne ko kuma ci gaba ne?
Kuma baya ne. Yanzu gashi tana cewa su sa baki saboda man da ake biyowa da shi ta sukurar Strait of Hormuz, wanda kuma shine hanyar da ake bi da man duniya, kashi 20 cikin 100 na man da ake ba manyan ƙasashe na duniya. Ni yanzu in ka duba za ka ga akwai ƙasashe uku waɗanda su ma suna jin jiki a sakamakon rufe wannan hanya ta Strait of Hormuz. Idan ka duba, China tana da buƙatar man Iran, India tana da buƙatar man Iran, Japan tana da buƙatar man Iran. Amma sai kasance Iran ta tsaya akan bakanta. Ko jiya na ji abin da Ayatollah a Mujtaba Khamenei yake faɗa, yake cewa za mu ci gaba da rufe sukurwar Hormuz har sai mun nuna wa abokan gabar mu cewa mun fi su abin da muke tunani, cewa sai mun koya musu hankali. To kaga idan ka tsaya ka duba, ai ita Iran din ma tana samun matsala ita ma ta fuskar tattalin arzikin ƙasa da yadda take fitar da ɗanyen man da take saida wa waɗannan manyan ƙasashe. In ka duba consumption pattern na man da Japan take saye, da man da ita China take saye, da kuma man da India take saye. To amma duk da haka Iran ta kalli cewa a'a, da wata matsalar ga da wata matsalar.
Ayatollah ya ce bari mu koya musu hankali, in sun gane su masu hankali ne, to sai mu dawo drawing board a sake sabon lale, kuma business not as usual, ba za a koma irin yadda ake Kuma ba wani abu ba ne ma zai sa hakan ta yi ta fuskar diplomasiya a samu wannan tagomashi, ba don wai Amurka din ba.
yadda ake a baya ba.
Wani tagomashi ne Ayatollah yake kallo domin trading partners ɗin Iran, abokan hulɗar kasuwancin Iran, ƙawayen Iran, irin su Japan ɗin, idan ka duba irin su India, in ka duba irin su China. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake nuna cewa yaƙi ne aka faro shi, wanda shi Donald Trump da ya san cewa yaƙin zai ɗauki wannan dimension ɗin, zai ɗauki wannan salo ɗin, to da ba su tunanin faro wannan yaƙin ba. Idan ka duba gwagwarwa a yaƙin nan, kowane ɓangare na asara. Ba wata ƙasa a duniya, duk ƙarfinta da duk raunin abokiyar faɗarta, da za a ce an gwamza ba a samu asara ta ɓangarori guda uku ba. Dole ne dama, kamar yadda muka sani cewa in an gwamza yaƙi dole a samu asara guda uku: asarar makamai, asarar dakaru, asarar albarkatu na kuɗi kenan. To amma idan aka tsaya aka kalli wannan yaƙi, duba da yadda ita Amerika take amfani da muggan makamai da ake kira sophisticated weapons. To amma duk da haka, sakamakon da ita Iran take samu ta amfani da locally made weapons. Wannan missiles ɗin da ake kera a Iran, 'yan mata ne wanda ba su yi auren fara ba suke kera shi. Sannan kuma duk missile ɗin da aka kera yana zuwa yana hitting target a nan gida, kuma scientists ɗin suna nan suna ta ƙoƙarin replacement, suna mai gurbin wannan missile ɗin. Kaga shi yasa shi Ayatollah yake cewa, ko kuma ministan harkokin waje na Iran yake cewa, ko za mu shekara 10 muna jefa missiles, ba za mu yi kishirwar missiles ɗin mu ba. Waɗannan makaman masu linzami saƙo ne na kai tsaye ke nuna Amurka da Isra'ila cewa in yaƙin suke gani sun shirya dan saboda suna da muggan makamai, to yana tuna musu cewa ba su shirya ba. In akwai wani shiri, su sake ɗamara. Iran yanzu da gaske take yi ta tunkari matsalolin har sai su wannan ƙasashen guda biyu sun gane kuransu.
Batun ƙasar China, ita Amurka ta yi wa, ko shugaban ƙasar Amurka ya yi wa shugaban ƙasar China barazanar ƙin ganawa da shi a wata ganawa da aka shirya yi kwanan nan, cewa idan ba su sa baki ba dangane da harkar nan ta Hormuz, za a iya samun matsala wajen ganawar su. Amma China ta fito ta ce ta sa baki cewa kowane ɓangare ya kai zuciya nesa, ba a yi abin da shi Trump yake buƙata ba. Hakan me yake nunawa?
A to ai ita China abin da yake faruwa a nan, ai da ya ce idan bata sa baki ba, me ya ce zai faru?
Zai ki ganawa da shi shugaban ƙasar ta.
To amma na ga duk yanda ya kai da tiburewa tiburewa, an kasa gane menene alƙilarsa, bai ce zai yaki China ba.
Bai ce ba.
Ashe idan kana cin ƙasa, in ji Bahaushe, ka ta shuri kenan. Ni na ɗauka zai ce to idan China bata sanya baki ba, ta shirya za mu ba ta wa'adi mu ɗauki matakin soja. Me yasa ba haka ba? Shi yasa nake cewa Iran tana da dukkan wata hujja a duniya da take ganin cewa daidai ne, kuma babu wata doka a international law na duniya, babu wata doka a Geneva Convention, babu wani tsari a protocol na diplomasiya da ya hana ita Iran ta mallaki makamin kare dangi. Kaga duk wani abin da ake na dambarwa da sato kasa saka saka da yau Iran tana da makamin kare dangi, ni baba bashi an bashi gwagwaro nake gaya maka, ba ma kai nake gaya ba, nake gaya wa ɗimbin miliyoyin masu sauraron mu across the globe a duk inda suke a duniya, da yanzu ba yaki yaki ba. Kaga kenan.
Da me za a yi to?
Eh, da shi kenan sai dai a zaman appeasement. Akwai abin da ake kira lallashi a diplomasiya. Da sai dai a lallashi Iran, ai da kun yi haka, kai ya kamata ku yi haka, da muna roƙon ku yi haka. Amma da irin wannan barazanar ta cewa za mu kawo Da ba za a yi ta ba.
Duk ba za a riƙa yin ta ba.
Saboda haka ita China, kaga ai da aka tashi gaya mata aka ce idan ba ku sa baki ba, ba wani zama da za mu sake mu saurare ku. Ai na so shi Trump ya ce da in China ba ku sa baki ba, za mu aiko da manyan B-52 bombers da daddare mu kawo muku hari. Kaga bai faɗa haka ba. Ashe kenan shi kanshi a matsayi irin na takala da reni, akwai ƙasashen da ake kallo ana lakuce musu hanci. Dan haka a wannan gwadaban babu wani mahaluki a duniya da zai iya sawa Iran ta shifting ground, ta canza ra'ayi.
Rahotanni da safiyar wannan rana sun nuna cewa wato Isra'ila ta ce ta kashe shugaban majalisar tsaro na ƙasar Iran, amma kuma babu wasu hujjoji da suka nuna waɗanda suke tabbatar da wannan magana tasu. Me hakan yake nuna?
To ai kaga wannan shine abin da nake faɗa kullum, nakan ce abubuwa guda uku a yaƙin nan, musamman daga ɓangaren Isra'ila da Amurka, su suke taka rawa. Na farko dai ana propaganda. Ana yaɗa labarin ƙanzon kurege na ƙarya don a kashe lago da tunanin zuciyar waɗansu mujahidai, musamman a Iran. Ɗaya kenan. Na biyu, ana amfani da misinformation, wato tsarin da ake bi ake baka labarin da ba gaskiya ba ne.
Sannan kuma sun yi reliance, sun dogara da disinformation, yadda ma ba za a gaya maka gaskiyar abin ba bare ka sani. Kaga idan ka kalli kalmar disinformation, yanzu ita take aiki a Isra'ila. Duniya tana nan an yi ta, kowa yana ta magana cewa Netanyahu kwana da kwanaki ba ga duniyarsa ba. Waɗansu kafofin yaɗa labaran ma online na social media suna tabbatar da sun ba da confirmation cewa Netanyahu an kashe shi, baya duniya. To ai da ita Amurka da Isra'ila suna so su bi tsarin yadda ake ba da labarai, su fito su clearing din ya mana, su yi magana akan makoman Netanyahu.
A faɗi cewa yana nan ko baya nan.
Cewa yana nan ko baya nan. Sannan kuma da suka ce an kashe wa kace ministan?
Ministan majalisar, shugaban majalisar tsaron Iran.
To shi ma da sai su fito da abin da ake kira incontrovertible evidence, hujja ta yankan shakku, cewa ga gawarsa, ga inda aka kashe shi, ga circumstances ɗin da yasa ya biyo bayan kashe shi, abubuwan da suka faru kafin a kashe shi. Na ɗaya, ba su da wani hujja da za su kawo akan shi wannan ɗan Iran ɗin. Sannan kuma babu wani abu da suka sake shi a fili game da makoman Netanyahu. To kaga idan ka duba su uku nan sun dogara da waɗannan gwadaban guda uku domin su yaudar hankalin duniya kada a gane menene koma bayan su. Abin da yasa idan Netanyahu ya mutu, idan suka fito suka faɗi gaskiya, kaga yanzu duk sun rufe bakin dukkan wata Western media outlets, duk wata kafar yaɗa labarai ta ƙasa mallakin ƙasashen yammacin duniya sun ƙi su bara, sun ƙi su yi magana, sun ƙi su ba da jawabi, sun ƙi su faɗi gaskiyar lamarin. Ai kaga a nan gurin in har Netanyahu ya mutu, suka ɓoye mutuwar Netanyahu, su abin da suke gani yau su fito fili su ce Netanyahu ya mutu ba ƙaramin koma baya ba ne a cikin wannan century ɗin da ake, 21st century. To kaga idan aka tsaya aka duba, ni dai na sani ba za mu tsaya mu ɗora doron abun ba a wajen ba da tabbacin abin da ya faru, dan mu ba mu da hujjoji daga nan gida, sai dai mu kalli waɗannan abubuwan da muke ɗora su a doro irin na hasashe da kuma amfani da conventional wisdom na tunanin mu, kila yayi kama da abin da in gaskiya ta fito hasashen mu zai iya tabbata akan doron yadda muka fahimta daga baya. Amma wannan abubuwa da suke faruwa a Yakubu Gwagwarwa abubuwa ne wanda ake nuna abracadabra na diplomasiya, wato wani abu ne na kana ƙara gani, tunanin kai na ƙara gani, kana ƙara gani, kuma ganin yana disashewa, ba za ka fahimta ba. To saboda haka idan aka tsaya aka duba za a ga wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake maganar Hormuz ɗin nan idan muka koma, ai babu abin da yake taɓa Amurka da sauran ƙasashen da suke da buƙatu irin na Amurka akan irin man da ake wucewa da shi kamar nan maganar Hormuz. Kuma jiragen yaƙin nan sun kasa, an kasa ɗaukar duk wani mataki da za a ce to shikenan, tunda Iran ta ƙi yadda a buɗe Strait of Hormuz. Idan da Iran bata isa ba, bata da ƙarfi, ta isa ta rufe wannan Strait of Hormuz ɗin? In kuma ana nuna duniya cewa akwai jiragen yaƙi masu ƙarfi irin na su Roosevelt, irin na su Washington, irin na su wane ne wanda Amerika ta girke a tekun Bahar Maliya, to da a yi amfani da shi mana a ce za a yi kutse da ƙarfi da za a wuce da tankokin jiragen ruwan da suke da kwamitin Strait of Hormuz ɗin, wanda ma har wasu rahotanni sun nuna cewa Iran ta daddasa nakiya a wasu strategic waterways na gurin da za a riƙa bi. Kaga in jiragen yana ɗaya daga cikin abin da yasa nake ganin Amerika ta janye wasu daga cikin manyan jiragen ta irin su Roosevelt, saboda gudun idan suka hau kan nakiya a cikin ruwan nan, to babu su, labari ya ƙare. Saboda haka wannan wani bashi ne na psychological war, na yaƙi na kisan mummuke daga kowane ɓangare, kowace ƙasa da ƙasashen da ake yaƙi, kowa yana nuna ikonsa, kowa yana tabbatar da kwancinsa. Amma abin da ya kamata masu kallo da sauraro su tuna a nan shine duk wannan dambarwar da ake, Amerika da Isra'ila yaƙi suke da Iran, Iran kuma tana yaƙi da ƙasashe tara, har ma da ita Amerika din, har ma da ita Isra'ila, da ƙasashe guda bakwai wanda suke yankin Gulf. Dan koyau da safen nan naji an kai hari a nan ƙasar daular Laraba a wata matatan mai a nan United Arab Emirates, wanda ma nake ganin cewa kamar yadda sanarwa ta fito cewa za a iya tsaye da hada-hadar yadda ake haƙo mai a wannan ƙasashe na daular Laraba. Dan yau da safe na ga clips ɗin kuma na ji labaran a jaridun Washington Post da irin su New York Times, irin su Western Boston Globe da sauran manyan jaridu na duniya. Dai na ji irin wannan labarin.